Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkan labarinmu. Kunta kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin amincewar Allah, Lubabatu ta soma sabuwar rayuwa a gidan Hajiya Inno. Da farko tana ta ɗarɗar da su, sai daga baya ta tabbatar da cewa lallai fa taimakonta Inna ta yi saboda Allah. Sai ta saki jiki ta zama tamkar ƴarta. Hanne tana jin haushin Lubabatu da ta jima a gidan ba tare da ta kawo musu wata matsala ba, sai ta saduda ta amince da ita har suke kwana ɗaki ɗaya su yi hira. Inno ta ɗibi kayan Hanne wajen kala biyar ta baiwa Lubabatu. Ba ta sanya ta wani aiki mai wuya, musamman wanda za ta bata ruwan sanyi. Lubabatu har mamaki take akan yadda Inno ke haba-haba da ita. Kullum cikin godewa Allah take akan yadda ta rufa mata asiri, har ta bata wajen zama. Har zuwa wata guda Lubabatu bata taɓa kawo ta koma garinsu ba a ranta. Tsoro da tunanin in ta koma can, Haruna zai bi diddiginta ya bi ta can ko ya aika a sace ta. Domin zuciyarta tana gaskata mata cewar yana nan a raye bai mutu ba. Haruna jinya sosai yake yi domin kusan wata guda kenan, amma jikinsa ya ƙi daɗi. Wanda ƙafarsa na dama ɗaya da ya karye an yi masa ɗaurin asibiti amma ya ƙi gyaruwa. Daga ƙarshe ƙafar ta soma ruɓewa. Dole aka yanke masa ita tun daga gwiwarsa aka cire. Ya yi baƙin cikin wannan abu sosai wanda ya ƙara haifar masa da ciwon zuciya. Ga gefen hagunsa a shanye, da ƙyar bakinsa ya dawo daidai don har ya fara karkacewa, ko hannu baya iya ɗagawa. Da hannun dama kaɗai yake yin komai. Gani yadda jikin nasa ya ƙi daɗi ya sa Dr. Amiru ya ba da shawara a fita da shi ƙasar waje domin a duba shi sosai, in ba haka ba lamarin zai ta hauhawa ƙarshe su rasa shi. Dole ya sa shugabansu ya amince aka fita da shi ƙasar China domin wani ƙwararren likita ya duba shi. Gidan Alhaji Giwa. Cikin hanzari Ubaidi ya miƙe. Haidar da Umar suka haɗu su uku suka ɗauke shi zuwa mota. Suka sanya shi a mazaunin baya suka wuce da shi asibiti. Kasantuwa asubahi ne ba su samu Dr. Muhammad ba sai wani likita. Suka samu wanda ya yi night duty. Ya sa aka shigar da Abba wani ɗaki, ya shiga ciki tare da nas biyu. Ya fara duba shi. Ya ɗauki kusan minti 30 kafin ya kammala duk abin da ya kamata ya yi. Ya fito suka tare shi da tambayar yana raye. Likita ya tabbatar musu da yana raye, ya ɗaura da cewa jininsa ne ya mugun hawa, hakan ne ya sa shi faɗawa unconscious, amma zuwa yanzu mun shawo kan matsalar. Zai iya farkawa nan da awa 2 masu zuwa. Sai dai a kula kar a yi hayaniya a tashe shi gudun faruwar wata matsalar. Insha Allah za mu kiyaye, cewar Ubaidu. Sai ya ɗauki wayar sai ya kira su Mami ya shaida musu duk abin da ke faruwa. Kana ya wuce masallacin da ke cikin asibitin domin ya gabatar da sallar asubahi. Da safe wajen ƙarfe 9 gaba ɗaya ahalin gidan suna cikin ɗakin sun yi jigum-jigum suna jiran farkawarsa. Kowanne da irin tunanin da yake a cikin ransa. Abba ba shi ya farka ba sai wajen ƙarfe 10 saura. Ya farka da salati a bakinsa, ya buɗe ido sosai. Ya tabbatar ba a gida yake ba. Sai ya juyo yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Duk sun matsu kusa da gadon suna yi masa sannu. Yana lamshe ido alamun yana amsawa. Da sauri Umar ya je ya kira likita suka dawo tare da Dr. Muhammad. Ya duba shi sosai ya ga jinin ya sauka akan yadda ya ga na ɗazu a rubuce. Ya yi rubuce-rubuce kana ya rubuta wasu magunguna wanda zai sha su. Sannan ya musu sallama ya tafi. Ubaidu shine ya je amso maganin ya dawo, shine ya taimaka masa ya ci abinci kana ya bashi maganin. A taƙaice Abba sai da ya kwana 2 yana jinya asibiti kafin aka bashi sallama suka dawo gida. Washe gari bayan sallar la'asar ya tara su a falonsa domin yana son ya yi musu wani bayani wanda ya gama nazari sosai akan matsalar da ta kunno kai. Bayan duk sun natsu, Abba ya soma magana cikin sanyi wanda yake nuna alamun jinya da ya na kwana 2. Na tara mu a nan ne domin in shaida muku hukuncin da na yanke bisa matsalar Ubaidu da Saratu. Na yi magana da likita ya tabbatar babu wani abu da za a yi wanda zai bayyana da sirrin komai face sai Sara ta haihu. An yi wa abin da ta haifa gwajin DNA tare da Ubaidu, wanda wannan gwajin shine zai tabbatar da abin da ta haifa nashi ne ko ba nashi ba ne. Da haka yasa na tara mu domin na shaida muku. Na rufe wannan magana har zuwa lokacin da ta haihu. Sannan za ta ci gaba da zama a ɗakinta har zuwa wannan lokaci. Kai kuma Ubaidu sai ka yi haƙuri ka jira har Allah ya kai mu. Domin ta haka ne kaɗai gaskiya za ta yi halinta. Ko da kuwa kotu muka je, ƙarshe abin da alƙali zai zartar kenan. Na jiran ta haihu a yi gwajin DNA.
Da fatan wannan bayani ya gamsar da ku. Sannan ba na son sake jin wani rikici ya taso, ina ganin za ku iya tafiya. Yana kai nan a bayaninsa sai ya jingina da kujera. Ya ɗauki wayarsa yana dannawa. Ɗaya bayan ɗaya suka bar falon, kowanne da irin tunanin da yake ƙunsawa. Ummi ta kama hannun Sara ta ja ta zuwa ɗakinta. Suka zauna kan kujera. Mai mazaunin mutum uku. Ta kama hannunta duka biyun suna kallon juna. Sara, kin san yadda nake da mamanki? Ba na so a ce ta dalilinki zumuncin ya lalace. Ki cire tsoro, ki daure ki faɗa min gaskiya. Tsakaninki da Allah, ki taɓa hulɗa da wani namiji ba a ɓoye? In har kin taɓa, sai mu yi sauri mu ɗauki mataki ba tare da asirin mu ya tonu ba. Allah Ummi, cikin jikina na Ubaidi ne, kar ki kawo shakka a ciki. Kawai dai so suke su ɓata min suna. Shikenan, tashi ki tafi. Sara ta miƙe jiki a sanye ta wuce, zuciyarta cike da fargaba da tashin hankali. Ta san tabbas zuwa yanzu zuciyarta tana tabbatar mata da cikin ba na Ubaidu ba ne, tunda har sun yarda da a yi gwajin DNA. To amma ba ta da yadda za ta yi ta fito da zancen ciki na Haidar ne. Domin kuwa akwai tarin ƙalubalen da za ta fuskanta daga wajen Ummi, har ma shi Haidar ɗin. Domin tana tsoron irin matakin da ya ce zai ɗauka. Kuma hakan yana nuna in har ta fallasa sirrinsa, to fa Ummi zai shafa. Ƙarshe wani mugun yaƙi zai taso a tsakaninsu. Da haka dole ne ta sanya wa bakinta linzami. Ta ɗauki matakin da take ganin shi ne mafita. A haka ta wuce ɗaki ta zauna a kujera tana cewa Ubaidu da ke zaune a gefe, ina so zan je gida yanzu na faɗa wa mahaifiyata duk abin da ke faruwa. Zuwa dare sai ka zo ka ɗauke ni. Ki je duk inda kika ga dama, ban ɗaure miki ƙafa ba. Kawai dai kar ki suke ki ce za ki yi yunƙurin zubar da cikin nan. Don wallahi sai kin fuskanci mummunan tashin hankali. Me zai sa na zubar da cikin da na san yana da ubansa kuma ɗan sunna? Kai dai ka tanadi bayanan da za ka kare kanka idan gaskiya ta bayyana. Tana faɗin haka ta wuce ɗaki ta shirya, sauri sauri ta fito. Bata kuma tanka masa ba, ta wuce gidansu. Tana isa ta samu mama a kicin tana dafa abincin dare. Ta gaishe ta, kana suka fito falo duk suka zauna. Mama ta kalle ta da kyau. Baby, me yake faruwa ne? Na ganki cikin damuwa. Ya ka kare kan zancen cikinki da Ubaidu ke son sheganta shi. Dalilin zuwa na kenan. Wai abbansa ya ce a jira na haihu sai a yi wani gwaji wanda zai nuna abin da na haifa nasa ne ko a'a. Amma wallahi mama ina fargaba. Mama ta ƙura mata ido cike da mamaki. Fargaban me? Anya Sara babu wani abu da kike ɓoyewa kuwa? Ko da kina hulɗa da wasu mazan a ɓoye? Ki faɗa min gaskiya na ɗauki mataki tun kafin ki watsa min ƙasa a ido. Mama, ni fa ba komai, cikinsa ne. Don ubanki ƙarya kike yi. Ki faɗa min gaskiya, idan ba haka ba, wallahi idan har abin da kika haifa ya zama ba ɗan Ubaidu ba ne, to ki sani ba za ki dawo min gida ba, sai dai ki nemi wata uwar. Sara ta suma fidda ƙwalla tana son faɗa mata amma tana tsoron yadda za ta ɗauki lamarin. Ba kuka na ce ki ba, ki faɗa min gaskiya tun kafin abu ya kwaɓe mana. Mama, dama ni tun da na yi aure ban taɓa hulɗa da wani namiji ba sai kwanan nan. Waye? Kuma a ina yake? Dama ke ban son iskanci, ki min bayani. Dama baƙon Ummi ne wanda ya zo, Uncle Haidar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku ni Rabi. Mama ta faɗa tana dafa hannu cike da tashin hankali. Yanzu Sara, duk irin hankalinki da nake gani shine zaki biye masa? Kin sa ni a masifa. Shikenan zaki lalata mana zumunci tsakanina da Hajiya Ƙarama. Mama ki yi haƙuri, wallahi shi ya yaudare ni. Ba da son raina ba ne hakan ya faru. Ni yanzu ma na zo na faɗa miki zubar da cikin zan yi. Zubarwa ya zama dole, idan ba haka ba wallahi Ummi sai ta kashe ki in wannan labarin ya fito. Kin san kuwa matsayin Haidar a wurinta? Na san alaƙar da ke tsakaninsu domin ya sanar da ni. Sai dai ban san dangantakar da ke tsakaninsu ba. Yanzu mama ki taimaka min, wallahi ina son mijina, ba na son mu rabu. Kawai mama ta ce ta miƙe zuwa kicin ta sauke abincin da ta ɗaura. Ta fito ta je ɗakinta ta sanya gyale ta ɗauki jaka ta fito. Tashi mu je tun kafin dare yayi, a yau sai an cire cikin nan. Dan wallahi ban shirya tashin hankali ba. Sha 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 kawai, ga ki kamar kina da wayo ashe jani talauce. Sara ta miƙe cikin sauri suka fice suka samu Nafiyat. Ya wuce da su cikin gari. Kamar yadda mama ta yi masa kwatance zuwa wani private hospital domin ganawa da wani mutumin ta Dr. Sadiq. Cire cikin shine kaɗai mafita, idan ba haka ba akwai matsala babba a gabansu. Suna isa asibitin suka shiga ɗakin ganin likita.
Sun yi sa'a ba layi kasantuwar yamma ne. Dakta Sadiq ya cire tabaran fuskarsa cike da murmushi. Hajiya Rabi, ke ce da kanki? Kwana da yawa. Sai alkhairi, ya aiki? Alhamdulillah, da fatan lafiya. Ba lau ba, na zo ne ka taimake ni. Wani ya ta ce Sara. Tafiya ce ya taso, ita da mijin za su fita ƙasar waje, to sai ga ciki. Kuma uwar mijin tunda ta zancen ciki, ta ce ba zai tafi da ita ba, za ta zauna har sai ta haihu. Shi ne nake so a cire ta samu ta bi shi. Don gaskiya ba na son ta ci gaba da zama da uwarsa saboda ba jin daɗin ta take yi ba. Ayya, ai wannan mai sauƙi ne. Hope cikin bai kai 2 month ba? Eh, bai kai ba. Yawa, to ina zuwa. Ya ce yana miƙewa ya fita, ba jimawa ya dawo ɗauke da magani a hannunsa. Haɗe da fiye wata. Ya zauna ya buɗe maganin, guda huɗu ne, ya bata biyu da ruwa ya ce ta sha. Ba musu ta amsa ta sha. Sai ya miƙa mata sauran biyun ya ce ta sanya a ƙasan harshenta har sai sun narke da kansu. Ta amsa ta yadda ya ce, kana ya ɗaura da cewa kowane lokaci za ta iya ganin jini daga yau zuwa 3 days, insha Allah cikin zai fita. Allah ya saka da alkhairi. Likita, na gode, nawa zan ba da? Hajiya, haba hajiya, kin fi ƙarfin wannan a gurina, ki bar kuɗinki. Sadiq, na gode, Allah ya zubar zumunci. Ka gaida iyalinka idan ka isa gida. Za su ji insha Allah. Suka yi sallama kana suka fito, ba ɓata lokaci suka samu Napep ya mai da su gida har ya rasu. Ba su yada zumunci ba. Da ya so auren mama amma ta ƙi yadda, ta ce su ci gaba da zumunci. Shi sa duk abin da ya shafi asibiti gun su mama take zuwa domin ta san za ta samu biyan buƙata. Sun isa gida ana sallar magariba, ganin duhu yayi yasa Sara ta ce za ta kwana gidansu. Ko dan saboda ba ta son Ubaidu ya fahimci wani abu. Sai ta tura masa text cewa a gida za ta kwana, da safe za ta dawo. Ubaidu sun fito masallaci ya ciro wayarsa yana duba lokaci. Sai ya ci karo da saƙonta. Bai wani damu ba balle ya bata reply. Ya shiga gida ya samu duk su mami a falo, ya tsaya ya tambaya. Lafiya na ganku cirko cirko a tsaye? Rahima ce tun safe da ta fita zuwa makaranta har yanzu bata dawo ba. Kuma mun ta kiran wayarta a kashe. Cewa Umar cike da damuwa. Allah ya sa lafiya. Babu wata lambar ko na ƙawarta ne da za a iya bincika a ji? Aiko babu. Damuwarmu ba ta taɓa kaiwa yawar haka ba ta dawo ba shi yasa. Cewar Ummi. Nan suka tsaya suna mai da magana, kowanne da abin da yake cewa. Haka kira Isha'i bata shigo ba. Ubaidi ya nufi masallaci, Umar da har da dama su a ɗaki suke sallah, ba su damu da su sallah a masallaci ba. Mami ita ma ɗaki ta wuce ta je ta gabatar da sallah. Su kuwa ci gaba da zama suka yi suna tsumayin shigowarta. Har aka yi duk da sallah Ubaidi ya dawo bata shigo ba. A wannan alhinin Abba ya dawo ya same su. Ko da ya ji labarin rashin dawowar Rahima ba ƙaramin tashi hankalinsa ya yi ba. Nan take ya kira wani lakcan su ya tambaye shi ko su riƙe ɗalibai a makaranta? Ya tabbatar masa da babu wasu ɗalibai da suka riƙe sai dai masu kwana a ciki. Suka yi sallama. Nan take Abba ya fice waje, Ubaidi ya rufa masa baya tare da Umar. Mota suka shiga suka fice daga gidan. Makarantar suka isa tare da tambayar masu gadi. Suka ce ba kowa sai students masu kwana. Haka suka shiga suka dudduba lungu da saƙo, ba alamun Rahima. Sai wajen ƙarfe 10 na dare suka dawo gwiwa a sake. Sun tadda bata dawo ba. Haka suka zauna jugum-jugum cike da tashin hankali. Har kusan 12 na dare babu wanda ya iya cin abinci balle ya rintsa. Ɓangaren Rahima tun ƙarfe 2 suka kammala lecture. Suka fito tare da ƙawayenta har gate, kowanne ya samu abin hawa. Ita Napep ta tare da rob har gida. Sun fara tafiya mai Napep ɗin ya ce mata zai ɗauki wani mutum ya ajiye shi a bakin hanya. Da ƙyar ta yadda ganin cewa drop ta ɗauka. Haƙurin da yake bata ya sa ta haƙura suka ɗauki mutumin. Sun yi tafiya kaɗan kafin su hau babban hanya. Mutumin da ya zauna kusa da ita ya cire wani handkerchief ash colour. Yana ƙoƙarin goge fuskarsa sai ya yaɓa mata a fuska. Da sauri ta kai hannu za ta cire sai kawai tari ya sarƙe ta. Ko kafin ta dawo hayyacinta wani irin bacci mai nauyi ya fige ta. Kanta yi baya ta jingina da kujera. Ko da suka ga haka sai suka sauya hanya suka yi doguwar tafiya. Kafin suka isa wajen wata motar bus, suka ɗauki ta suka sanya a cikin bus ɗin sai suka shiga ciki suka wuce. Mai Napep ma ya bi bayan su. Sun yi tafiya mai nisa kamar za su bar gari kafin suka isa inda suka tanada da za su ɓoye ta. Suka shiga cikin gidan suka ɗaure ta jikin wata kujerar ƙarfe. Suka bar ta a haka. Sai suka kira wayar Jamsi suka tabbatar mata da sun kama ta. Sun jima suna magana kafin suka kashe wayar.
Sai bayan sallar magariba ta farka. Tunda ta ganta a ɗaure tare da wannan mutanen wanda fuskokinsu a rufe suke da ƙyalle, ta san cewa ta faɗa mummunan hannu, ko in yankan kai ko kuma kidnappers. Sai ta fashe da matsanancin kuka domin tana hango cewar ƙila ta rabu da 'yan uwanta kenan, kashe ta za su yi. Rahima ta shiga musu kuka da magiya akan kar su cutar da ita, su bar ta ta tafi. Babu wanda ya kula ta. Sai da ta yi kuka mai isarta hakan ta ya fara ciwo kafin ta yi shiru tana mai da ajiyar zuciya. Ta shiga matsanancin damuwa ga wani irin yunwa da ke damunta. Har aka yi sallar isha'i tana ɗaure, da ta ga da gaske suke ba barinta za su yi ba, sai kawai ta shiga rusa ihu da neman ɗauki. Sai a lokacin suka kwashe da dariya suna tafawa. Ɗaya daga ciki ya ce, "Ihunki banza, barinki wofi, babu gida gaba ba gida baya, kar ki zaton za ki samu masu zuwa su cece ki. Gwara ki yi shiru ki daina ɓata bakinki. Idan iyayenki suna son ki, to ba za ki daɗe ba a hannunmu, za mu sake ki. In kuma sun kasa biyan kuɗin fansa, to lahira zai yi baƙuwa domin kashe ki zami." "Wallahi za su ba da ko nawa ne, don Allah kar ku kashe ni. Ga wayata ku kira su, abba na ɗan kasuwa ne, ko nawa kuke so zai baku." Rahimu ta ce cikin kuka. Ba su kula ta ba, suka ci gaba da harkar zuƙar taba da ƙwayoyi. Sai wajen ƙarfe 10 na dare suka kawo mata abinci a leda, shinkafa da wake da mai da yaji, sai fiye wata guda ɗaya. Suka kwance mata hannu suka ce ta ci, in kuma ta ƙi su aika ta lahira. Dole yasa ta ci abinci wanda take ta cin karo da ƙasa har ta cinye ta sha ruwa. Sai suka ƙara ɗaure mata hannu. Duk abin da suke yi suna cikin umarnin Jamila ce, domin ta ja musu kunne sosai akan kar su barta da yunwa. Kamar yadda ta ce musu ba za su nemi iyayen Rahima ba sai washe gari da safe sai su kira, don haka yasa ba su neme su ba a cikin daren. A tsakanin Rahima da iyayenta babu wanda ya rintsa. Yadda suka ga rana haka suka ga dare, domin kuwa sun kwana cikin zulumi da alhini. Da sassafe misalin ƙarfe 7:15 James ta shigo falon, ta same su duk zaune amma ban da Haidar da Umar. Ta gaishe su sannan ta yi musu addu'ar Allah ya bayyana Rahima. Kan ta shiga kicin ta haɗa wanke-wanke ta yi. Tana gama aikin ta fito ta tsuguna tana cewa, "Jiya kakata ta rasu, ina so zan je gida. Insha Allah zuwa gobe zan dawo." Duk suka yi mata gaisuwa kana suka ce ta je har a yi addu'ar uku sai ta dawo. Ta yi musu godiya ta miƙe. Ubaida ya ciro 2,000 aljihunsa ya bata da ta yi kuɗin mota. Ta amsa tana godiya ta fice a falon. Tana zuwa ta haɗa kayanta ta fito. Ta samu mai gadi ta gaya masa rasuwar. Ya yi mata gaisuwa sai ta fice ta samu Nafif ta hau suka wuce. Tun a hanyar ta tura musu da saƙo akan su kira lambar Abba ko na Ummu Rahima. Suna zaune sai ga waya Abba tana kuka. Yana dubawa ya ga Rahima ce, da sauri ya ɗaga yana cewa, "Rahima, kina ina?" Jin ya ambaci sunanta yasa duk hankalinsa ya dawo kunsa. Jin ba muryarta ba ya sa shi miƙewa yana cewa, "Waye, ina ‘yata take?" "Alhaji, ina mai gargaɗinka akan kar ku sanya 'yan sanda a cikin wannan maganar. Idan ba haka ba, to za ku ga gawar 'yarku a titi. Me kuke nema? Ku bar duk abin da kuke so, don Allah kar ku taɓa lafiyarta. Miliyan 30 muke so ku bamu, mu ba ku ita. Mun ba ku nan da gobe iwar haka, insha Allah idan kun haɗa kuɗi, za mu kira ku mu gaya muku inda za ku kai kuɗin. Ina ƙara gargaɗi kar ku sanya 'yan sanda a ciki." Kit, babu son ya kashe wayar. Ya ɗaga wata ƙaramar waya ya kira nan take Jamila ta ɗauka. "Jamsi, mun gama magana da su. Kar ka ƙara ambaton sunana, kuma kar ku neme ni. Sai gobe ku kashe wayar Rahima. Ki yi haƙuri ranki da daɗe kuma kamar an gama aikin ki." Suka kashe wayar. Rahima ta yi shiru tana nazarin magana da suke. Addu'a kawai take Allah ya sa su Abba su haɗa musu kuɗin su kawo ta koma gida. Su Abba zama suka yi suna ta shawara, a haka Haidar da Umar suka fito suka samu wannan labari. Ba ƙaramin tashi hankalin su yayi ba. Umar ya shiga kokonto da tunanin anya ba su hannun Jamsi. Dole kuwa ya kira ta ya tambaye ta domin ya san sun yi wannan magana da ita. Sai da yadda ya ce ya fasa ya ɗauka maganar ta kwaranye. Akan ta ya ɗaura zargi sai dai bai da halin faɗin haka. Gudun asirin sa ya tono. Ko ta nemi ƙulla masa shari ya shiga uku. Dole ya matse bakinsa. Ubaidu ya bada shawara a shigar da 'yan sanda cikin maganar. Amma Ummi fir ta yadda ta ce haka kawai su kashe mata 'ya a banza. Gan ta tashi hankalinta yasa aka bar zancen 'yan sanda. Sai suka ce za su nemi rage a gunsu, idan sun rage sai a kai musu kuɗin a fanso Rahima. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu.